La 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 la, na ji na gani soyayya, na yi ra'ayinta tun fari. Zuciya take take marari kin jiki zo masoyiya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarin abokin aiki na wallafar Hadiza Di Auta. Tsawon kwana 2 ina jimamin sakin da aka yi wa maman Taufik, wanda na ji zafinsa sosai fiye da wanda aka yi min. Haka ma ɓangaren Haidar na yi bakin ƙoƙarina wurin yakice kulafacin sa raina, domin na zallewa buƙatar Najib da yake so mu je sabuwar makarantar da aka sauya masa domin na gan shi. Cikin dabara na bar masa wuƙa da nama, sannan na nuna masa ba na so na je ya ce sai ya biyo ni ne, amma kuma duk lokacin da na tana shi a raina sai na ji kuka ya taso min. A gefe ɗaya kuma matsalar MD ta so kassara ɗan kuzarin da ya rage min, saboda ƙoƙarin kaucewa dukkan abin da zai haɗa ni da shi nake yi. Kuma ban fasa zuwa aiki na ba duk da gargaɗin da ya yi min, aikin ma ina yi tuƙuru babu kama hannun yaro. Amina ma da ke ɗauke min hankali ko ta zo ba na bari mu yi doguwar hira, da mun gaisa muka taɓa hira sama-sama nake kama bakina na tsoke. Sai dai kuma ga dukkan alamu matakin da na ɗauka bai yi masa daɗi ba, saboda na fahimci damuwa ƙarara akan fuskarsa. Ina hankalce da shi, wani lokacin sai ya so ya yi min magana sai kuma ya tsoke fuska kamar ba shi ba ya waske. Ban san na kai shi bango ba sai da aka tashi aiki, ina ƙoƙarin miƙawa baba fasinja takardun da ke hannuna da nufin ya kai masa. Ba zato na tsinkayo muryarsa a sama cikin tsawa ya ce, "Baba, ka bar mata kayan, idan ba za ta iya kawowa ba to ta bar sa a hannunta." Duk da na ji tsoron ganinsa a yanayin da na gan shi, amma har ga Allah ya so ya bani dariya, saboda ganin shi da kansa ya ce kar na sake zuwa ofishinsa tare da faɗar na dinga baiwa baba saƙon ya kai masa ko kuma ya karɓo min. To menene laifi bayan kuma bin umarninsa nake yi? Baba Masinja yana so sa kansa ya ce, "Ranki ya daɗe, ki yi haƙuri ki kai masa kawai, tunda baya so kina bani, yana da kyau ke ma ki daina kin ji?" Dan jim na yi riƙe da takardun ina nazarin abin yi, sai da baban ya sake maimaita maganarsa tare da bani umarnin naje, sannan na nufi hanyar ofishin nasa. Zuciyata cike da tunanin abin da ya sauya masa ra'ayi cikin kwanaki kalilan. Tura ƙofar na yi da guntuwar sallama ba tare na nemi izinin shiga ba, kai tsaye bakin teburinsa na nufa, babu jinkiri na dare masa takardun zan juya. Wai me kike nufi ne? Babu shiri na yi hanzarin juyawa, fuska ta ɗauke da zallar mamaki. Idona akan fuskarsa na ce, "Menene kuma ya faru? Tambaya ma kike yi ko?" Ya ƙare maganar tare da wurgo min wani irin kallo cike da tsare gida. Eh, saboda ban san me na yi ba. Bayan ƙeyarsa ya fara shafawa kansa a doke, sannan ya ɗago fuskarsa a zafafe yana faɗin, "Saƙon da kike baiwa baba ya kawo, ke me ya ci ƙafafuwanki da hannunki?" Mamakinsa ne ya so kashe ni, idona a kansa na ce, "Yanzu har ka manta kashedin da ka yi min akan zuwa ofishin nan?" Ban manta ba, amma bana so kina baiwa kowa saƙon, musamman mai muhimmancin da ya dace mu tattauna shi ni da ke. Sa akwai bayanin komai da nake yi a jikin takardar wanda nake zaton idan ka gani zaka gamsu. Kuma zai wadatar da dukkan wani bayanin da zan yi da bakina. Ba zai wadatar ba saboda zuwa da kai ai yafi aiki. Ok, zan kiyaye. Iya matsalar kenan na tafi. Shiru yayi na ɗan lokaci sannan ya zagaya cikin kujerarsa yana tattara takardun da na kawo da wasu wuri ɗaya. Sai da ya tura sa drawer ya rufe da ki, sannan ya ja wasu takardun a hannunsa ya raba ta gefe na zai fice. Bayansa na bi da kallo kamar na yi magana sai kuma na fasa. Ni ma na take masa baya na fito. Ban tsaya komai ba na nufi harabar ma'aikatar. Amina na hango ta nufo ni, na dakata har ta iso. A daidai lokacin da zai bi ta gefe na ya wuce ya bar da kamshin turaren jikinsa. Kaina na dukar kamar ban lura da shi ba. Ina duba agogon hannuna har Amina ta iso tare da wasu abokanan aikin mu maza da mata. Duk da gaisawar da muke yi, hakan bai hana ni kallon motar MD ta gefen idona ba, wacce ke ƙoƙarin ficewa daga cikin gate ɗin ma'aikatar zuwa bakin titi. Tare muka jera da su muna ta hirar zafin ranar da ake yi a lokacin. Har muka fita gate kowa ya kama gabansa, zuciyata cike da tunanin MD da kalar da ya koma mai wuyar fahimtar inda ya dosa. Dawowa ta gidan babu daɗewa na jiyo muryar Firdausi tana rangada sallama a tsakar gida. Sun Musalma suka ƙara tabbatar min ita ce saboda ihun murnar ganinta da suke yi suna faɗin "Oyoyo maman Khadija." Da sauri na fito na tarbe ta fuska ta cike da annuri saboda farin cikin ganinta a wannan lokacin. Ita ma babu yabo babu fallasa take kallona. Sannan ta gaishe da Inna Kulu da Umma. Na ja ta muka shige ɗaki baki na har kunne, na fice bayan ta zauna, na kawo mana abinci na dare a gabanta duk da kallon da take bi na da shi. Hakan bai hana ni yalwata fuskata da murmushi ba tare da faɗin, "Hajiya, ga abinci da abin jiƙa maƙoshi."
Wani kallo ta yi min sannan ta ce, ba shi ya kawo ni ba, don haka ki bari na fara da abin da ya kawo ni kafin ki yi min tayin komai. Kafaɗa kawai na ɗaga mata na fara cin abincin saboda masifaffiyar yunwar da na kwaso. Sai na gama na kora da kunun ayar Umma, sannan na dawo nutsuwata ina kallon yadda take shan kunun ayar kamar ba ta so. A ƙarshe ma rufe gorar ta yi tajiye a gefe tana goge bakinta. Hakan ya sa na yi hanzarin haɗe fuska tare da faɗin, "Malama, ki ƙara kunun ayar, idan ma baki ƙoshi ba akwai ƙari, tunda kin ƙi cin abincin Inna Kulu." Bakin ci na yi ba, to menene? Ai sai na faɗa mata domin ta san zaman da za ta yi da ke, tunda ƙyamar abin hannunta kike yi. To magana ɗisu, ki rufa min asiri kada ta ɗauka gaske kike yi. Murmushi na yi mata mai sauti sannan na ce, ai gaskiya ce, don yanayinki ya nuna abincin nata ne kawai ba kya so. Inna Kulu, kina ina? Na ƙare zancen cike da tsokana cikin ɗaga murya, don na san abin da ta tsana kenan a duk lokacin da ta zo gidan idan ta ƙi cin abu na haɗa ta da su Umma na ce su take ƙyama. Cikin sauri ta toshe bakinta, idanta akan Inna Kulu ta ce, ƙyale ta Inna, sharrinta ne kawai da ta saba yi ba ta gajiya, amma ni azumi ma nake yi. Baki buɗe na fara nuna wa Inna Kulu gorar kunun ayar da ke hannunta, kuma aka yi dace tana ƙoƙarin kaiwa bakinta. Daga ni har su Umma dariya muka yi mata, ta fara goge bakinta bayan ta ajiye gorar tana faɗin, "Astaghfirullah azumina." Mun ɗauki lokaci muna taɓa barkwanci a tsakaninmu sannan Inna da Umma suka fice suka bar mu. Hakan ya bata damar ƙura min kallo cike da damuwa akan fuskarta tace, ashe abin da ya faru kenan bani da labari? Bari ke dai an sha artabu, to Ubangiji ya sa hakan shine yafi alkhairi. Ni ma ban san me ke faruwa ba sai jiya da daddare lokacin da nake tambayar abban su Khadija da nufin zuwa gidanki. Murmushin yaƙe kawai na yi cike da ƙarfin hali nace, ashe ya ji labari, ai kuwa dai kin san mutane da bin rayuwar mutum sau da ƙafa. Kana bacci ana yi maka munshari. Tabbas dan gashi ke ma da kike kusa da ni baki ji ba, amma gashi har zance ya fara karaɗe gari, ana ta yama ɗiɗi da shi lungu da saƙo. Allah dai ya kyauta kawai, amma da gaske ne Haidar yana hannunsa? Eh, yana can, sai fatan Allah ya yi masa garkuwa da abin ƙi. Allahumma amin ya rabbi. Daga haka muka yi shiru kowa da tunanin da yake yi. Ƙarar shigowar saƙo a wayata ya sa na miƙe ina ƙwala wa Ummu Salma kira. Umarni na bata ta kwashe kayan abincin, sannan ɗauko wayar ina dubawa. Babu shiri na kai zaune gefen gadon Umma cikin sanyin jiki. Ban san me yasa kike son azabtar da zuciyata ba. Kallon saƙon na dinga yi ina maimaita karatunsa a raina ba tare na ɗauke idona akan fuskar wayar ba, balle na yi wani motsin kirki. Cike da kasala na ajiye wayar a gefe na na yi tagumi saboda har cikin raina saƙon ya ratsa zuciyata da gangar jikina. Duk da ban san me na yi masa ba, balle na nemi azabtar da zuciyar tasa a banza. To me na kuma yi masa bayan laifin da ya faɗa min kafin mu rabu? Babu. Ita ce amsar da wata zuciyar ta bani kai tsaye, domin a iya sani na ban yi komai ba wanda zai ɓata wani ma, ballantana shi da ba ma kusa. Kaina a kulle na kai kallo na ga Firdausi, wacce ita ma ne take kallo cike da son ƙarin bayani. Murmushi na yi mata mai sauti cike da ƙoƙarin na basar da abin kada ta fahimci komai. Kamar ta karanci abin da ke zuciyata ta ce, wai ina mutuminki? Wa kenan? Sai ta gyara zamanta sannan ta bani amsa a gajarce ta ce, MD mana. Guntun tsaki na yi mata sannan na ce, yana nan yana ƙoƙarin ɗora min laifin ba gaira babu dalili. Laifi kuma? Eh mana, to akan me? Shi kaɗai ya sani. Ke ma ya dace a ce kin sani. Ta wace hanya? Ta hanyar fahimtarsa da kyau da abin da yake janyo miki laifin. Fito da ni hanya mana. Idan kin fara gano shi ke da kanki zaki fahimci inda na dosa. Kin ƙara jefa ni cikin ruɗu wallahi. Tace babu wani ruɗin da Firdausu ta jefa ki, kina sane sare da bibiyar diddigin da yake yi miki tun kina da aure. Kuma yayi ya gama duk nacinsa sai ya bar ki kamar yadda barci ya bar ido. Zancen da Umma ta yi kenan a sama tamkar ta da ke ni. Bakina yana rawa nace, wallahi Umma, duk abin da yake yi yana yi ne dan Allah ba dan komai ba. Kada ki mayar da ni wata gaula mana Zaituna, dan tun kafin a haife ki na san so da alamunsa. Saboda haka nake ƙoƙarin yi miki iyaka da shi tun ba yau ba. Kai na shiga girgizawa, ido na a zare ina faɗin ba so na yake yi ba. Hasali ma ko maganar banza ba ta taɓa haɗa ni da shi ba. Ja can kada takaicin ku ke da shi ya sa na yi miki duka, to bari ki ji, daga ke har shi na gano take-taken ku, kuma tun wuri ake shawara ba sai an dawo ba. Ki fita daga sabgarsa tun kafin a hango mu ni da ke a tashar 'yan barkono. Ban tsaya kai da fata don a raba aurenki da wancan sokon don ki bashi fuskar ki ba, domin a wannan karan ina so ki auren farin ciki ne a inda hankalinki zai kwanta, ba inda baki da nutsuwar zuciya ba, saboda ba zan sake sayar da akuyata ta dawo tana gogar min dangata ba. Abin da aka yi a baya ma ba dan mun so ba ne, amma tunda Allah ya raba bai dace ki sake yi mana zaɓen tumin dare ba.
Ki yi haƙuri Umma, ban so shiga maganar nan ba, amma ya dace na ɗan yi tsokaci akan abin da na san kin sani Umma. A yanzu ba fito na fito ya dace a yi da duk wani mai son Zaituna ba, zaɓin Allah za a nema saboda ya fi mu sanin inda nagartacce yake, sannan shi kansa wannan mutumin yana da kirki sosai Umma. Zancen Firdausi kenan a lokacin da ta katse Umma daga zazzafan kashedi da hannunka mai sandar da take yi min, kafin ita ma Kawu Sale ya katse ta da faɗin, Allah dai ya yi miki albarka. Ban san me yaron nan ya tare wa Habiba da tun farko take ƙoƙarin yi mana katanga da aikin alherin da yake son yi mana. Cikin sanyin jiki Umma ta ce, dukkaninku kun kasa fahimtar inda na dosa. Yaron nan fatin tana da aure yake bibiyar ta. Bai dace a bashi damar da ta wuce gaisuwar musulunci a tsakaninsu ba, saboda ina jin tsoron namiji mai neman mata musamman masu aure. Domin Allah kaɗai ya san iya adadin matan da ya yi wa haka kafin ita. Zato zunubi ne ko da ya zama gaskiya. Idan kin san ba za ki kyautata masa zato ba, to barin maganarsa ya fala kairi da bitar abin da zai janyo miki lalura. Mutumin nan dai ko ɗan iska ne da gaske a yanda kike nufi, dole ne ki ɗaga masa ƙafa, saboda bai fito da maitarsa a fili ya nuna maka gani ba. Don haka ko a lahira ba a yanke wa mutum hukunci da laifin da bai riga ya aikata ba. Amma tun da ke kin ji kin gani, ga fili ga mai doki. Ita gina daman idan ta yi ruwa ne ake kiranta da rijiya, idan kuma bata yi ba dole ta koma masai ko ba a so. Shiru ne ya ratsa tsakaninmu bayan maganar Kawu Sale da tafiyarsa. Kafin yin na Kulu ta kawar da shirin da cewa, shin mutumin ya fito ya ce yana son ta ne? Girgiza kai ne cikin sauri kafin na sauke ajiyar zuciya na ce, idan ma ya ce ni ba zan iya aurensa ba. Saboda me? Tambayar da Firdausu da Inna Kulu suka jefo min kenan, idansa a kaina cike da son ƙarin bayani. Cikin sanyin jiki na ba su amsa da cewa, saboda na ji an ce matarsa masifaffiya ce. To ki jira ki samu wanda matarsa za ta roƙe ki da Allah ki auri mijinta. Cewar Inna Kulu a kwafale tana aiko min da harara kafin ta shigo ɗakin kai tsaye ta samu wuri ta zauna, idanta a kaina ta ce, karkaɗe kunnuwanki da kyau ki ji ni. Ko ba yau ba, ina so ki riƙe wannan karatun har ma ki yi wa wasu bita. Duk macen da kika ga mijinta zai yi aure ta ɗaga hankalinta tana masifa, to ki tabbatar da cewa abin kirki ne mijin. Shi yasa take kishin wata ta zo ta raɓe shi. Kuma duk rantsi kada ki ɗaga. Ki kafe ki manne har sai kin ga abin da ya ture wa bozo naɗi. Kada ki kuskura ki ji tsoron dukkan wata barazanar da za ta yi miki, saboda ba ta so ki shigo ne shi yasa. Gudun ya raba kulawar da yake bata ya baki rabi, don haka da kin ga irin su ki saka wa ranki kin yi mijin nuna wa sa'a. Sai dai idan Allah bai kaddara ba sai ki rungumi haƙuri. Zancen ki gaskiya ne Inna Kulu. Ni ma na ƙara ɗumama karatuna. Firdaus ta ƙare magana tana ‘yar dariya. Inna Kulu ta numfasa sannan ta sake cewa, to ku riƙe da kyau. Ko bayan ranmu ku karantar da wasu. Sannan zance na biyu, duk macen da kika ga za a yi mata kishiya hankalinta kwance ko kaɗan bata damu ba, musamman masu faɗin ta zo ga gidan nan ta zauna ta ji inda daɗi, tunda dai ba a kaina za ta zauna ba, ai ga ta ga gidan nan. To da kin ga ire-iren su ki yi ta kanki tunda jajayen sawu ki ari na kare, idan ba haka ba amaryar sai ta zamo goro ko kuɗin sayan goro a gidansa, domin kuwa sai ta gwammace zamanta a gidansu da shiga irin wannan gidan. Dan mugunta wata makira murna ma za ta dinga yi da zuwanki, ko babu komai za ki kwankwaɗi mugun halin mijinta kamar yadda yake zuƙa. Ta yadda za a gano irin haƙurin da take yi da shi tsawon lokaci. Lallai Inna Kulu kin gama gane ta kan tsiyoyin mata, domin wannan zancen naki gaba ɗaya yana kan gaskiya. Saboda haka ke mai gudun wani saboda matarsa ki buɗe kunnuwanki da kyau. Ki naɗe karatun Inna Kulu ko dan gaba zai yi miki amfani. Zancen Firdausi kenan tana miƙa min harara tamkar wata yayata. Kafin Umma ta saka mana shakku da fargaba a cikin zukatanmu duka. Domin a farar ɗaya na gano zancenta bai yi wa Inna Kulu da Firdausi daɗi ba. Saboda maganar ta fusgo mai kama da kashedi ta ce, kuna ƙoƙarin janyo sabgar mutumin nan a cikin rayuwar Zaituna, bayan ni har ga Allah ko kaɗan bai kwanta min ba. Idan ita ya kwanta mata ai kenan ko, dan ba ke za ki yi mata zaman auren ba. Zancen Inna Kulu kenan wanda ya sa Umma miƙewa tana faɗin, to a yi mu gani idan tusa za ta hura wuta. Tana ƙare faɗin haka ta fice daga ɗakin tana waƙar Barmana Coge inda take cewa, ku tashi ku kama sana'a mata domin nema yana hana ciwon zuciya. Gaba ɗayanmu ta ba mu dariya saboda kalar muryar da ta yi waƙar da ita ta isa sanya mutum dariya. Sai dai ni kam ban iya ko murmushi ba balle na yi dariyar saboda kaina ya gama ƙullewa ta mau. Da tunanin MD da yanayin yadda yake bani kulawa kafin yanzu, wanda idan ba mantawa na yi ba, daidai da rana ɗaya bai taɓa nuna min wata alamar da zan gano rashin ɗa'a a wurinsa ba. Amma tabbas na san kulawa tana daga cikin so da ƙauna. Idan har kulawar da MD yake bani shi ma so na yake yi, to ni kuma babu abin da zai hana ni karɓar sa 100%.
Duk da kuma ina jin fargabar haɗuwa ta wuri ɗaya da matarsa. Tunanin me kike yi ne? Firdausi ta katse min tunanin da na lula. Ajiyar zuciya na sauke mai ƙarfi sannan na ce, zancen Inna Kulu ne nake juyawa a cikin raina, wanda ne kaina na riƙe da haddace shi tun kafin yanzu. To ki yi ƙoƙarin ƙarfafa zuciyarki ko dan abin da zai taso a gaba, domin ko baki auri MD ba, dole dai wani zaki aura. Kuma ba lallai ne ki samu wanda bai da mata ba, don haka yanzu ya dace ki fara shirin fuskantar kowanne irin ƙalubalen da zai fuskanto ki. Maganar Inna Kulu kenan ta faɗa tana ƙoƙarin miƙewa tsaye. Na ce insha Allah. Abin da na iya furtawa kenan saboda gaba ɗaya jikina ya ɗauki sanyi ƙalau. Wato ko bayan dara akwai wata cacar, maganar da na yi kenan bayan Inna Kulu ta fice daga ɗakin. Firdaus ta yi min kallon tsanaki sannan ta miƙe tsaye tare da jan hannuna tana faɗin, zo mu je ki raka ni wurin wata dubiya kafin abban su Khadija ya zo ɗauka ta. Mayafina kawai na ja muka fita. Umma na yi wa bayanin inda za mu je sannan muka fice. Bayan fitar mu gidan, Firdaus ta kira sunana da wata murya mai cike da nutsuwa. Sannan ta karkace kanta tana kallo na tace, kada ki yi wasa da wannan damar matuƙar Allah ya kawo miki ita gabanki. Wace dama kenan? Zuwan MD a cikin jerin masu neman auren ki mana. Saboda babbar sa'a ce a gare ki da rayuwarki, ko babu komai shine ya san sirrin zaman auren da kika yi da Muktar, kuma ina kyautata zaton ba zai miki riƙon sakainar kashi kamar yadda Muktar ya yi miki ba. Domin wannan mutumin tun a duba ɗaya za ki gano nutsuwa da kamalar da ke tattare da shi. Sannan ya tausaya miki kina gidan wani, ina ga kin zama matarsa. Baki ma sani ba, a lokacin auren Muktar 30,000 ya turo min na yi hidimar bikin, kuma har ga Allah na ji daɗin kuɗin, kuma sun rufa min asirin da ake ƙoƙarin bankaɗe min a lokacin. To bari ki ji, wannan shine mijin rufin asiri wanda zai fi kowa sanin darajarki, ba kuma idan yana miki alheri ba ko dan ya baki kuɗi ba, a'a, ita Juma'a mai kyau tun daga Laraba ake gane ta. Domin akwai tazara sosai tsakaninsa da Muktar. Idan aka yi dace Allah ya haɗa kanku, shikenan kin huce haushin aure, don samun irin wannan mutumin abu ne mai wahala a wannan lokacin da muke ciki. Saboda maza da yawa sun zama ba ni gishiri na baka manda, ba za su bayar da abinsu ba sai sun san za a dawo musu da tukuici. Ke kuma bai taɓa nuna miki wani baƙin hali a ƙwayar idanunsa ba, ko iya haka ya dace ki gano gaba ma da gabanta. Zancen Firdausi kenan bayan mun shiga a daidaita sahu mun zauna. Hawayen da ke ta ambaliya akan fuskata na goge sannan nace da ita, ni matsala ta da sha 'yan kwanakin nan bai wuce laifin da yake ta ɗora min ba, bayan ban san lokacin da nake masa laifin ba ma, balle na kauce wani idan ya zo. Kamar zama da Muktar ya sa kin manta tantagaryar so da hidimarsa. Abin da baki sani ba, so mai zafi shine yake sa dukkan abin da mutum yayi ki ga bai yi miki daidai ba. Domin abu kaɗan idan yayi, zaki ji ranki ya ɓaci nan take. MD yana miki so mai zafi, ta yadda yanzu abin ya so ya fi ƙarfin tunaninsa balle ya yi controlling kansa. Ki yi masa uzuri akan dukkan abin da kika gani ko za ki gani, saboda akwai bambanci tsakanin so da ƙauna na gaskiya da irin tafiyar da kika yi a baya ke da Muktar, domin yanzu ne za ki san menene so da abin da ya ƙunsa a cikin duniyar aure. Don haka yana da kyau ki zama cikin shirin tarbarsa kamar yadda ya zo miki. Ko babu komai yana da mata, kuma ba dan baya son ta ba yake ƙaunar ki. Ki masa uzuri akan dukkan abin da kika gani ko zaki gani, saboda akwai bambanci tsakanin so da ƙauna na gaskiya. Da irin tafiyar da kika yi a baya ke da Muktar, domin yanzu ne zaki san menene so da abin da ya kunsa a cikin duniyar aure. Don haka yana da kyau ki zama cikin shirin tarbarsa kamar yadda ya zo miki. Ko babu komai yana da mata, kuma ba dan baya son ta yake ƙaunar ki ba. Ya zama dole ki koyi dabarun yayyafa wa lambunsa ruwan sanyi, ko dan tsiron da ke ƙoƙarin fita yayi kyau yayi ƙarko. Baki ya sake na dinga kallon Firdausi, saboda a baya na fita dabarun magana, kuma na fita sanin makamar so da makomarsa. Amma yanzu ita ce ke karantar da ni saboda Muktar ya riɗe da goge min hadda. Rayuwa kenan, dama abin da kake so ba lallai ne ka same shi a lokacin da kake buƙata ba. A baya ni ce malamar ki a ɓangaren so, amma yanzu gashi reshe ya juye da mujiya. Dariya muka yi gaba ɗayan mu saboda tuno abin da ya wanzu a can baya. Firdausi ƙawata ce tun ta ƙuruciya. Lokacin da ina zuwa Islamiyyar da ke cikin unguwar Sama Road, a duk lokacin da na zo garin a can ma muka haɗu, kuma a nan na santa, har gidansa da ke kusa da makarantar ina zuwa. Akwai zumunci mai ƙarfi tsakaninmu wanda har ya shafi iyayenmu, saboda su Umma suna zuwar musu abu idan ya samu na murna ko na jaje. Haka ma mamarta tana zuwar wasu Umma ko da bana garin, sannan ko da iyayenta suka bar Sama Road suna zumunci da su Umma sosai. Yanzu ma a can Sama Road zan raka Firdausin don bata yadda zumuncin da suka yi da mutanen 'yan unguwarsu ba. Idan ban manta ba, a baya ni nake rubuta Firdausu wasiƙa ga samarinta saboda na fita iya kalaman soyayya da yadda ake tsara zance daki-daki ta yadda zai sace zuciyar wanda aka yi da zumar ya burge shi. Kuma alhamdulillah kwalliya tana biyan kuɗin sabulu.
Domin duk sanda muka yi sai an yaba kuma an jinjina mata. Daga baya idan ina son yi mata rashin kirki sai na ce sai ta yi da kanta. Dole ta koya saboda ɗan jaran da nake yi mata. Da tafiya ta miƙa sai ga Firdausi tana tsara wasiƙar soyayya tiryan-tiryan wacce ta ƙunshi kalamai zafafa, musamman da ta haɗu da mijinta ɗan aljanna. Ni kuma rayuwa ta juya min baya, na dawo wata doluwa, komai ya tsere. Aka bar ni da azancin magana wanda shi kaɗai na tsira da shi a gidan Muktar, wanda shi ne ya rage bai salwanta ba. Shi ɗin ma dan bai da iko akan hakan ne da tuni ya saka ƙafa ya murje. Har muka isa gidan da za mu je ba mu daina tuna baya da shirman da muka yi ba. Tare aka tarbe mu a gidan saboda ni ma sun waye ni ba su manta fuskata ba. Kasancewar dubiyar rashin lafiya ce muka je. Addu'a muka yi wa mai jinyar sannan muka fito. Masu gidan suna ta sanya mana albarka tare da sallahun mu gaishe da gida. Muna neman abin hawa sai ga wata mota ta karyo kwana a guje har tana ƙoƙarin ture mu. Cikin sauri muka ja da baya, Firdaus ta fara masifa har motar ta yi gaba ta dawo a hankali ta tsaya daidai inda muke tsaye. Kasancewar gilashin motar tintak ne, haka yasa ba mu hango wanda ke ciki ba sai da ya zuge gilashin. Baki buɗe muka dinga yi wa juna kallon kallo saboda tsohon sanin da muka yi wa juna da mai motar. Shi ma cikin sauri ya buɗe ya fito, fuskarsa ɗauke da murmushi da mamakin ganin mu. Firdausi, dama kuna duniya ke da Zaituna? Harara ta maka masa tana ‘yar dariya ta ce, daga lahira muke, shi yasa kake ƙoƙarin aika mu mu koma saboda kayi sabuwar mota. Ashe har yanzu wannan bakin naki bai daina tsiwa ba ko? Idan da ire-iren ku a gari, ai dole mu tayar da tuba ko da mun daina. Allah ya yafe miki Firdausi, an girma ba a canza hali ba. Ke kam Zaituna kina nan da sanyin halinki har yanzu. Shi yasa ake cewa idan ka daɗe baka ga mutum ba, ka tambaye shi bayan rabuwa kawai. Kada ka tambaye shi halinsa, saboda hali zanen dutse ne baya canzawa sai dai a rage. Kai ma ai halinka yana nan na zuba. Na zaci yanzu da girma ya zo ka daina surutu maganan ne kawai. Dariya muka yi dukkaninmu saboda zancen Firdausi, inda sabo na riga da na saba ganin rikicinsu tun muna yara, musamman a lokacin da ya nuna yana sona. Tsiwa da tsokana babu kalar wanda Firdausi bata yi masa ba. Yana dariya ya ce, "Eh, na ji dai. Ko me zaki ce ki ce kawai, tunda kin fi ni baki, ni iya surutun kawai gare ni, amma kin dame ni kin shanye da zaro zance." Gaisawa muka fara yi a tsanake tare tambayar bayan rabuwa. Daga nan ya sanar da mu dawowarsa ƙasar kenan ko sati bai yi ba, ya je karatu Sudan kuma ya kammala. Fatan alkhairi muka yi masa, sannan ya ce mu zo ya kai mu gida. Na nuna masa ya tafi kawai kada mu takura shi. Firdaus ta yi tsalle ta dare akan bai isa ba sai ya kai mu har ƙofar gida ya ajiye mu. Ba dan na so ba muka shiga motar, muna tafe yana satar kallo na ta madubi. Hira suke yi da Firdausi tana tambayar shi matarsa da 'ya'ya, ya ce da ita har yanzu bai ga matar aure ba, ballantana zuwan 'ya'ya. Firdaus ta dinga yi masa sharrin tuzuru za su kiɗa masa gangar gwauro. Tunda ya tsufa da gemu babu aure, har ya ajiye mu suna ta tsokanar juna ya juya tare da saƙon mu gaishe da Umma kafin ya zo ya gaishe ta. Ina dariya nace da Firdausi, Arman yayi ƙiba sosai kamar ba shi ba. Taɓe fuska ta yi ta ce, tunda sun ci kuɗin gwamnati ai dole su yi ƙaton tumbi. Tuno wane ne Arman da gidansu da ma babansa ya sa na ja bakina na tsuke, saboda mahaifinsa tsohon ɗan siyasa ne da ya yi zamani tun muna yara. Yanzu ma da shi ake damawa a cikin siyasar jihar Sokoto duk da shekaru sun gangara. Ya taɓa riƙe muƙamin mai baiwa gwamna shawara bayan muƙamai da ya sha riƙewa masu daraja a cikin jihar har zuwa tarayya. Wannan ranar ina tare da Firdausi sai dare mai gidanta ya zo ya ɗauke ta bayan ya yi wasu Umma alkhairi, ni ma ya yi min jajen abin da ya faru. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Kalma ta so daɗi na furta ra'ayina,